Masha Allah, to ga tambayoyi da yawa, kuma mafi muhimmanci shine amsa tambayoyin, saboda za a yi magana ne kai tsaye da 'yan uwa, daga wurinsu ne za a ji. Saboda haka zan ya tsaya a nan, 'yan uwa ya haƙuri da abin da aka ji, mu ji tambayoyin, kuma Allah ya ba mu iko insha Allah amsawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da aka sanar cewa tambayoyi suna da yawa, amma za a screen da bi wanda suka da muhimmanci da yawa gaske. Kamar da aka sani, yanzu kuma daga gidan rediyo cewa muna tafiya, muka ce insha Allah sai a wuri 11:30 za mu yi sai ABC. A tambaya ta farko ita ce, akar makalla, mai tambayar na cewa yana so malam ya gaya masa ko ya masa ƙarin bayani, wai wace gudunmawa ce wanda Maulana Muhammad Tijjani ya bayar a cikin musulunci, kamar yadda Imam Malik da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal da Shafi'i suka bayar?
Masha Allah. Wannan tambaya ne mai kyau. Tambaya ce mai muhimmanci. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, bayan gudunmuwansa na tarbiyyar zukata, wanda shine mafi muhimmanci, inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Ma'arifai suka gane cewa ashe kowane abin ma yana juyawa akan zuciya ne. Kuma su Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa ba su yi magana akan lum'an zuciya ba, sun yi magana akan lum'an ruwa ne. In ana alola, ruwa bai tafi wuri kaza ba, za a gyara a wanke. In an shiga yanayi kaza, in an yi sawu iri kaza, za a yi kablu ko za a yi ba'adi. Ba su faɗi sawun kana sallah kana tunanin duniya, ko kana sallah kana tunanin da za a yi ƙwallo, kana sallah kana tunanin match ɗin Arsenal da Chelsea. A wurin Imamu Ahmad da Shafi'i da Hanbali ba kablu ko ba'adi. Amma a wurin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wannan mai sallan yana bukatan ya zo a kankara zuciyar shi, a wanke ta, a gyara ta. Ko yana sallah yana tunanin wani iskancin duniya ma ko kasuwancin duniya, duk a fiqhu ba a wannan karatun, sai a fiqhul batini, a fiqhul qalbi. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu shugaba ne da aka sallama ma a wannan fiqhun. To a fiqhun zahirin ma, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, abin da mutane ba su sani ba, Almaula Sulaiman, sarkin Morocco a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, muridin Shehu Tijjani ne bil ijma, kowa ya san wannan, duk masanin tarihi ya san wannan. Almaula Sulaiman ya nemi taimakon Shehu Tijjani ne musamman. Dalilin da ya sa ya zo ya rungumi Shehu Tijjani, saboda yadda ya ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana yaƙi da biɗa, abubuwan da ba kyau, ya tsaya yana yaƙi da su, da abubuwan da aka shigo da su baƙi a addini. Ya zo ya rungumi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce to ya taimake shi da wannan ilimin nasa a yaƙi waɗannan abubuwan, a kawar da su daga cikin addini. Saboda haka Shehu Tijjani ya zama kamar murshidinsa kuma muftinsa a daularsa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, malaman duniya na zamaninsa gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa malami ne na gani na faɗa. Wallafa littafi, da yawa sukan ce ina littafin da ya wallafa ko kaza ko kaza. Wallafa littafi ba shine ma'aunin ilimi ba ko miskala zarrati. Domin har yanzu mun sani hadisan da aka ruwaito daga wurin Abu Hurairata 5,000 da wani abu ne. Hadisan da aka ruwaito daga wurin Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi 700 da wani abu ne duka gaba ɗaya. Amma Abu Huraira da kanshi ya ce Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi ya fi shi ruwaito hadisi. Shi yana wallafa littafi, shi ko Abu Huraira bai wallafawa. Amma sai gashi an ruwaito 5,000 daga wurin wanda bai wallafawa, an ruwaito 700 daga wurin mai wallafawa. Ina fatan mun gane wannan. Kuma har yanzu ai ba za ka ce ga littafin a imma manya-manya na musulunci na su malaman su Imamu Malik. Imamu Malik bai da malami ne? Muhammad ibn Munkadir malamin Imamu Malik ne, ta yanda Imamu Malik da kansa yake faɗin, in ya fara jin yana jin kanshi shi ya zama wani abu, watan shi mai ilimi ne ko babba ne, yakan tashi ya je gaban Muhammad ibn Munkadir ya zauna na dan wani lokaci, ya ce sai ya raina kansa gaba ɗaya. Muhammad ibn Munkadir bai da shafi ɗaya da ya wallafa, amma Imam Malik ga Muwatta nan ya wallafa mana, ga Mudawwana nan an tattaro daga maganganunsa. An tambayi Imamu Shazali radiyallahu anhu, aka ce wai da Allah ina littafanka ne? Yace ga sunan wannan almajiran, wallafa takardu ai mai sauƙi ne, wallafa mazaje shine aiki. Yace wannan almajiran da na wallafa su ne littattafai na. Da ko suka fara talifin, sai ga Ibnu Ata'illahi Sakandari, sai da ya littafin da malamai suka ce kada lihikamu an yakuna qur'anan. Ko sai ga Imamul Busiri, mun san waye Imamul Busiri, duk yan makarantar Imamu Shazali ne.
Ko suna ka yan uwa, Muhammadu Barnawi, Abdullahi Barnawi, afwan, Shehin Abdulaziz Dabbag bai da littafi ko ɗaya, amma ga Abdulaziz nan kun ga yadda littafin shi Al-Ibriz ya zama abin da ya zama. To haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya wallafa mazaje, ya ilmantar da ilimi, sai da malaman duniya suka sunkuyar da kai a gabansa. Sannan kuma ya tabbatar ma duniya da cewa wannan ɗariƙar nasa babu wani abu a ciki wanda ba a kulle yake da Qur'ani da Sunna ba, saboda taballu'insa da taballu'in almajiransa a cikin Alƙur'ani da Sunna. Wannan magana yana da tsawo. Akwai ɗan uwa bawan Allah wanda ba ma Batijjani bane, ya wallafa littafi mujalladi 3, unwanin shi At-Tariqatu Tijaniyya. Allah ya bamu lokaci wata rana mu zo mu magana akan matsayin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da jihadinsa, dan Shehu Tijjani ba ƙaramin mujahidi bane. Ka san 'ya'yansa ma gaba ɗaya sadaukar da su cikin jihadi. Shehu Muhammadu Kabir har yau ba wanda zai ce ga kabarinsa, babban dan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, saboda ya fita yaƙin Faransawa ba a ƙara ganin shi ba. Ko kowa ya san wannan, wasu ana cewa a track, ana cewa Faransawa, almuhim dai ya fita fagen jihadi. So haka dai wannan fanni ne mai faɗi kuma tambayoyin suna da yawa.
A Allah saka alkhairi. Akan makalla, malam, naji ka ce ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. Na? To insha Allah zai tashi to Allah. A akan makalla, naji ka ce ɗariƙa ba ƙungiya ba ce. To me yasa ake baiwa mutum sannan kuma a ce masa ka karɓa?
Allahu Akbar. Wato matsalolin wallahi rashin zuwa wurin shehunan mu a zauna ne. Shi ɗan uwa, baiwa mutum ɗariƙa, manzan Allah ne ya fara bayarwa. Ya ce ka karɓa, ya ce na karɓa. Wanda aka ba ɗin. Ga hadisin Jariru na hadda sharaɗi ma. A ce sharaɗinta kaza da kaza da kaza. Su sai na Abubakar da aka ba su musulunci ai ba yi musu sharaɗi ba. Amma Jariru, ga hadisi na Bukhari, da aka zo za a bashi shi sai da aka ce mashi an maka sharaɗin nasiha ga duk musulmi da kuma as-sam'u wa ta'a. Yace na yadda, na karɓa, ka karɓa, na karɓa, yace an baka. Shine bai'a ai. Watan kalmar kawai iskal ne mutane suke samu. Ai ma'anan bayarwa Hausa ne, ainihin shine bai'a, abinda arif watan a Larabci ake cewa albai'atu, bay'atuhu ala kaza. Mun kawo kissan Abdullahi ibn Amr ibn al-As jiya, inda ya je ya karɓi nashi ɗariƙan na azumi a yi ɗaya a sha ɗaya wurin manzon Allah. Ya ce ka karɓa, na karɓa. Ya ce wallahi ga yanan ya tsufa tukub, amma an shiga ba fita, saboda haka ba bari har sai an koma ga Allah. Ko hadisi ne a Sahihul Bukhari. Ko saboda haka shi bayarwa da ake cewa bai'a ake nufi. Sharuɗa da ake sayarwa irin wancan sharaɗin ne da aka yi masu Mujashi'u da makamantansu. Wa Allah as'ala ahadan shay'an, hadisin Mujashi'u ko aka ce akan ga wani lokaci sandan shi in ta faɗi yana kan abin hawansa, sai dai ya sauko ya ɗauka da kanshi, saboda Sayyidina Rasulullah ya mashi sharaɗin kar ya tambayi kowa komai. Nashi sharaɗin kenan. Amma sai Sayyidina Abu Huraira ba ga sunan suna roƙo suna bara in ba su da shi, ko ba haka ba? Su ba a masu wannan sharaɗin ba, za su je su zauna akan hanya suna ta mammatsa ciki, su ga Sayyidina Abubakar suna Abubakar, suna ɗan ba dai za su fito ƙarara ba. Irin ka san wasu ma yanzu yanda suke bara, ana tafiya ana karanta ishirini ne kai kuma ka gane. To shi ma haka yake yi, sai ya ce tuna min ayoyin nan na Alƙur'ani, sai ya karantar da shi ya wuce. Wannan ma ya zo, Sayyidina Umar ya ce tuna min, ya karantar da shi ya wuce. Haka dai har manzon Allah ya zo. Dogon kissa na san duk kun sani. Kuma ga yanan hadisin Jafar ma, shi ma wanda yake badawa ba wanda yake tausayin su irin Jafar, yana kawo musu abinci gaba ɗaya ko babu masu kankare da sauransu. Saboda kaga amma kuma irin waɗannan su kuma an hana su waɗannan, an bar su haka dai. Abin yana da faɗi, amma maganin abin shine a je a tankwashe kafa gaban malamai masana na Allah.
Allah saka alkhairi. Aka maka Allah, mai tambaya ta gaba yace me yasa idan aka kira sunan shehu sai ku ce radiyallahu anhu? Shi me bambancin sa da sahabbai?
Bambancin sa da sahabbai, sahabbai sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma ya zo a bayan zamanin sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim ɗin nan. Shi yana cikin wa akharina minhum ne, radiyallahu anhum wa radu anhu, su waɗannan kenan. Su kuma wa akharina minhum, sai muka ce to su ma radiyallahu anhum wa radu anhu lamma yalhaqu bihim.
Aka makalla, mai tambaya ta gaba yana cewa malam, ina so ka yi min ƙarin bayani. Wasu suna magana kan gaibu, har ma suna dangana cewa annabin rahama cewa wai bai san gaibu. Aka makalla, me gaibun nan ne?
Wallahi wannan tambayan ba ta da ma'ana. Kullum ina faɗa ma yan uwa, duk mutumin da ya ce maka manzan Allah bai san gaibu, karka ce wallahi tallahi manzan Allah ya san gaibu. Za ku ta ɓata lokaci. Ce mashi dan Allah me yayi gaibu? Ka tambaye shi, shi mai tambayan, dan Allah me yayi gaibu? In yana da karatu ya san menene gaibu, kila a hadisi zai ce maka Allah gaibu ne. Sai ka ce to Allah ne manzan Allah bai sani ba? Sai ce maka mala'iku gaibu ne, sai ka ce ai aikan manzan Allah ne, aikansu yake yi, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ma ya zo ya zauna kusa da shi sai ya gansu. Awara aiti ko yake ga masa da Aisha. Zai ce maka aljanna da wuta gaibu ne, sai ka ce ai ana zaune a duniya manzan Allah ke zuwa ya dawo, har ya ce ya ga wani a ciki, ya ga wani a ciki. Ko ana zaune sai ce ga aljanna ga wuta a gabana, ku kuna ganin bango, shi yana ganin aljanna da wuta. Uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha alhayt. Ko fa ma ra'aytu kal yawmi fil khairi wash sharri. Zai ce maka abin da zai faru nan gaba gaibu ne, sai ka ce ai manzo Allah a tsayuwa ɗaya ya bada labarin abin da zai faru a tashin kiyama, ba wai abin da duk zai faru a tashin kiyama a tsayuwa ɗaya ya faɗa. Hadisin Huzaifa ibn al-Yaman ga yana a Bukhari da Muslim. Qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman fama taraka shay'an takunu fi maqamihi dalika ila qiyamis sa'ati illa haddathana bihi. Ko zai ce maka ai abin da ke ciki cikin ciki gaibu ne, sai ka ce wannan ba maza Allah ba, likita ba na baki. Ko sai na Abubakar ai da ya zo rasuwa ya ce masa ƴarsa sai da Aisha, ya ce inna ma huma akhawaki wa ukhtaki. Ta ce ni dai na san akhawaya amma ban san ukhtaya ba. Ya ce a ta cikin ciki ne, ina fatan kila za ta zama mace ce, kasan suna da ladabi ga Allah, akwai kinaya. Ko zai ce maka sanin yaushe za a yi ruwa ko ya ake ruwa gaibu ne, zai ce ai shi ban san Allah ba shi ba, kabarin sama yayi hararan gizagizai su zubo da ruwa, kabarinsa in ya haɗa ido da gizagizai. Ga hadisi nan a cikin Sunan Darimi ko na sai da Aisha radiyallahu anha, wanda aka zo aka yi mata kukan rashin fari a Madina, ta zo ta ce to abin da take so mutanen Madina su zo su huda ɗan wani wuri a ɗakinta. Kabarin sai na Rasulullahi ya ido huɗu da gizagizai. Ya ce kala fa fa'alna fa mutirna matran ghaziran an batal ashaba wa asmana al-ibla. Ko ba haka bane? Suna ga yan uwa ba abin da zai faru nan gaba, dan uwa da Allah, wanne ne manzan Allah bai faɗa ba? Kuma abin da aka ɓoye a zuciya su sai na Uthman ma mutum zai shigo ya ce na ga alaman zina a fuskanka. Ah, to ai ba shi ba, malamin su dan Taimiyya, malamin su dan Taimiyya ga yanan a cikin littafin su Madarijus Salikina, mujalladi na 2, shafi na 456, irin buguna. Amma ka huta, mu daina maganar shafi shafi saboda akwai bugu da yawa. Ka duba Kitabul Firasati a cikin Madarijus Salikina, za ka ga inda Ibnu Taimiyya yake ce ma almajiransa da aka zo za a yi yaƙin Tatar, sai da ya rantse so 70 cewa musulmai za su yi nasara wannan karan. Aka ce ka ce insha Allah, ya ce da Allah tun da dai kun matsa an ce insha Allah, amma ta hakikan la ta halikan. Eh, an ce insha Allah, amma ba an allaka maganan da mashi'ar bane, an dai can tun da kun ce a ce. Ibnu Qayyim ne Aljawziya ya nakalto wannan maganan daga Ibnu Taymiyya, kakakin Ibnu Taymiyya. Ya ce ga nan sun sukan zo wurinsa, sai ya ce ɗayan kuma yana shigowa wurina sai ka ga alaman abubuwa maras kyau a fuskan shi. Suka ce to da ka riƙa ba mu labari don mu gyara. Ya ce kuna so in zama ɗan duba ne? Amma dai muhimmi ya ce ya ga abin da ke cikin zukatansu, ya ce ya ba su labarin abin da zai faru. Ibnu Taymiyya zai iya wannan, amma manzon Allah bai san gaibu ba. Jahilcin su watan amma shi ne hadisai za su ce wanda ya ce manzon Allah kaza, watan ba a ganewa ne saboda ba wurin malamai ake karatun ba. Dan uwa, yanzu da Allah manzon Allah ba shine shugaban manzanni ba? Ta ya ce shi bai san shi ya fi Annabi Musa ko bai fi shi ba. Ko ya faɗi ba, hadisi ne a Bukhari. Wallahi ban sani ba, ni ne na fi ko Annabi Musa, saboda in mutane aka yi sa'ako, in aka tashi ni ne farko wanda zan tashi, sai in gan shi a makalkala a cikin al'arshi. So ban sani ba ya riga ni tashi ko na riga shi. Tawafu ne. Sai ka je na la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita na akan Annabi Yunus alaihi salam, la taqulu ana khairun min Yunus ibn Matta. Da hadisan Bukhari ne waɗannan.
Kar ku ce ni na bi Annabi Yunusa alkhairi. To Annabi Yunusa ya sami abin da ya samu ma ba dan manzon Allah ba. To ba a gane ma'adadin tawabu'u da ma'adadin haƙiƙan, ana faɗin haƙiƙan nasa sallallahu alaihi wasallam, watan yanda yake. Allah ya gane da mu.
To, akramakallah.
Allah ya karasa don Allah.
To, insha Allah. A mai tambaya na gaba ya ce yana neman, akramakallah, ya ce menene hukuncin dundufa da garaya da rawa da ake a cikin amana a shari'a? Mai hukuncin wannan? Sannan menene alakarsa tattare da yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
A dufu ya inganta a hadisai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa an kada shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wurin dawowa daga Khaibar, kamar hadisin matan da muka faɗa, nazarat an tadriba biduffi, da makamantan waɗannan hadisan. A garaya ya danganta, watan idan ana nufin kayan kaɗe-kaɗe na zamani, to mafi yawan malamai sun tafi akan rashin halaccin kayan kaɗe-kaɗe na zamani, saboda hadisin nan na Hisham ibn Amrin wanda yake cikin Sahihul Bukhari, zamani yana nan zuwa ma mutane wanda za su halatta alhirru wal kharir wal ma'azif wal khamr. Saboda haka malamai suka ce waɗannan kayan kaɗe-kaɗen ba su halatta ba. A buga duffu ana yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yaban manzan Allah sunna ne. Buga duffu mas'alan saɓani ne, ko buga kayan kiɗa kowane iri mas'alan saɓani ne a ƙa'idan malamai. Domin na ce mafi yawan malamai, don Ibn Hazm al-Andalusi ya tafi akan cewa wannan hadisin ba ingantacce ba ne, saboda haka shi bai yarda da wannan maganan ba, kuma babban zahiriya ne, babban watan mai aqidan yan izala ne, amma ya tafi akan cewa wannan hadisin bai yarda da shi ba. Saboda haka ala kulli halin mas'ala ce ta saɓani. Ka'idan malamai a mas'alan saɓani, in da ko a wurin ku abu haram ne, wani ya ce a ba haram ba ne, halal ne, to a ka'ida akwai wata ka'ida mai zurfi a ilimin fiqh, usulul fiqh, ana ce mata mura'atul khilafi. Sai ku da kuka ce haram ne, sai ku sauko daga cewa haram, sai ku koma makruhi, saboda ladabi ga wancan sashin malaman da suka ce a'a, halal ne. Saboda haka ka'ida aka sami saɓani a cikin matsala, to ba a cewa abu ba kyau. Wannan Sufyanu Thauri ya faɗi wannan magana, Ibnu Qutaybah ad-Dainuri ya faɗa, duka sun ce idan malamai suka yi saɓani akan abu, to ba a yankewa yanke a ce haramun ne ko yanke halal ne, sai a ce matsala ce ta saɓani, an sami sabanin malamai. Matukan dai wanda ya sabanin ana itibari da ra'ayinsa. Amma kada kowane irin ganga ma da tuffun da me da sauransu ba sashi ne na ɗariƙan Tijjaniya ba kwata-kwata, ba ya da alaka da ɗariƙan mu ta Tijjaniya. Ɗariƙan mu istighfari ne da salatin Annabi da la ilaha illallah. Mas'ala ce ta shari'a. Kada ganga, wanda ya kada ya dogara da ra'ayin su Ibnu Hazm al-Andalusi, ya dogara da fatawa ne, mujtahidun mukhti'un lahu ajrun wahidun. Wanda yake kadawa ya dogara da fatawan sauran malamai, ya dogara da fatawa ne abin dogara, mujtahidun musibun falahu ajrani. Wallahu alam.
A kamar yadda muka sani, muna ƙarshen jagorancin shi ciyaman na wannan maulidi. Ya ba da ƙa'ida cewa yan uwa ya haƙuri da Allah akan tambayoyi, daga tambayoyi guda biyun nan za mu dakatar insha Allah, don malam ya samu ya huta, dan mun ce 11:30 da maza tsaya insha Allah, kuma yanzu we are about to 11:30, so please, we are strictly follow the instruction by the chairman of the occasion. Mai tambayar nan ya ce, akramakallah, malam, ina so ka fassara mini, ka taimaka mini bayanin da Shehu ya faɗa a cikin littafinsa ko cikin kwanakiriya ne, yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtanin.
A kowane magana yana da ma'ana wanda ya dace da kowane wuri. Ina son mu san fassarar Larabci da kyau, mu san me ake nufi da hakika da majazi a Larabci kafin mu riƙa ɗaukan maganganun bayin Allah muna karantawa. Bar maganan ma watan zurfin ilimin fannona. Wa man yuhibbu fi'li mudari'i ne, akallan ka san nahau, fi'li mudari'i ne. Fi jannati halata kaunihi yuhibbu. Ina son mu lura, so da sai ka gane abin da ake nufi. Ai kallo na kaman ma dai mutum yana cikin aljanna ne don jin daɗi. Wanda yake sona, wannan daɗin soyayyen da yake yi, kai ka ce yana cikin aljanna ne don yana sona. Ina.
Fata mun gane, dan ba Shehu ya ce wa man ahabbani bane. Da ya ce wa man ahabbani wa man ra'ani, da sai mu ce to yanke fassara yana nufin duk wanda ya so ni, dan fi'ili ma ne, duk wanda ya ganni. Amma in kuma an ce wa man ahabbani wa man ra'ani, wazani ba zai karye ba. Amma Shehu ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani, da wanda yake cikin kallo na. Ashe ya dogara da ka'idan nan ne ta hadisin ingantacce wanda Az-Zahabi ya yi raunana hadisin, As-Siddiqul Gummari ya tatabbu'in shi, ya kace kace da shi, hadisin da yake cewa an-nazru ila aliyin ibada. Ashe akwai mutanen da kallon su ma bautan Allah ne, kallon su ma wata rahama ce, wata ni'ima ce daga Allah subhanahu wata'ala. Ina fatan muna fahimtar wannan. Kuma ko da na san hadisin Sayyidina Rasulullahi la yadkhulu nara mur'un ra'ani, to amma ba na son in tafi da karatun ta wancan fannin saboda watan siyak da mawdi. Saboda haka ala kulli halin, wa man yuhibbuni wa man yarani, wanda yake cikin sona da wanda yake cikin kallona, ai suna cikin aljanna ne. Ina fatan mun gane wannan. To yana daidai da irin wa adkhulu jannatin ni'imi wa lam amut din can da ba a gane ba. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Zai yiwu akwai wasu fassarin, amma sun dace da zaukin mutane ne a matsayoyinsu. Allahu alam.
A wannan ta ce tambaya ta ƙarshe, akramakallah, ko da yake yayi ta da harshen Turanci, amma na gani ya ce, "Please can Malam help me to give more explanation about the white clothes that we used to pray when during wazifa?"
Wa nashruna lithawbi laysa yajibu ala alladhi yaf'aluhu bal yandubu, wa shaykhuna fu'ila dha bi mahdari fada' maqalata jahulil munkiri. Watan shimfiɗa farin kyallen nan ba wajibi ba ne, kawai dai muna yi ne yandubu. Amma shehi tunda an yi gaban Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai ce a cire ba, saboda Shehu Tijjani ya san ka'idar nan ta kyautata wuri na zikirin Allah abin da Allah yake so ne. Shi kuma a taro a zagaye wani abu a kira Allah baya nufin bautan wani abu. Jiya mun yi wannan magana a wurin yan uwa. Ai manzon Allah, yan uwa, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, shekaran shi 13 a Makka kafin hijira, ko ba haka bane? Aka yi nawa kafin fatu Makkata? 8 bayan hijira. Duka wannan shekarun da aka yi, sahabbai suna kallon Ka'aba, suna zagaye ta. Gunki 360 ne a cikin Ka'aba. Gunki, ba Ka'abar ita kanta ba, gunki, amma ita ake kallo a sallah, kuma ana zagaye ta ana tsawafi. Ina fatan mun gane wannan. Amma da yake gunkin ba a nufe shi ba, ba shi ake nufi ba, banza ne, gunkin banza ne, saboda haka ba a kula shi ba, bautansu bai zama gunki suke bauta ma ba. Mun yi maganan yadda sahabban manzan Allah, hadisin Bukhari, da an ce an idar da sallah, zaka ga sun fara neman sawari, irin ginshiƙan masallaci ɗin nan da lungunan nan, suna ƙoƙarin yin nafilfilin su a bayan sawari din, ba dan suna son su bauta ma sawarin masjidi ba ne. Ina fatan mun gane wannan. Saboda haka shimfiɗa kyalle a kira sunan Allah subhanahu wataala, kai ba shimfiɗa kyalle ba, ai a Bukhari akwai babi guda ma, babin mutumin da aka sa mashi wuta a gaban shi ya sallah a gaban wutan, yana kallon wutan yana sallah. Ko babi guda ne a cikin Bukhari. Ita wannan to sai mene? Wuta, dan uwa, ba akwai masu bautan wuta ba? Saboda haka suna da iskali, suna ganin kamar aje wuta gaban mutum ya sallah kamar ya bauta ma wutan ne. Buhari ya kira babin da wannan sunan, ya ce ai dan an aje wuta gaban mutum ya yi sallah ma ba komai bane, ba wani abu wuta da ake bauta mata, balle kyalle dan ka aje kyalle a gaban ka ka ce la ilaha illallah. Watan raina hankalin mutane ne, yan uwa. Yan uwa, a ƙarshe tun da an ce tambayoyi sun ƙare, ina son gaya muku wata magana mai muhimmanci. Wannan ɗariƙar istighfari ne da salatin Annabi da la ilaha illallah. Waɗannan abubuwan da shaiɗan, kun san shaiɗan ba arrajim, ba dai ƙarshen lalata ba kenan, ƙarshen lalata. Da shaiɗan zai zo duniya yau, ya zo wurin nan ya ce miƙo hannunka in baka astaghfirullah al'azim, Allahumma salli ala Muhammadin da la ilaha illallah, zan miƙa. Shaiɗan arrajim. In an ce mene hujja na, sai in ce hujja na Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu anhu, wanda shaiɗan ya bashi Ayatul Kursi ya karɓa, ya zo ya ga wa manzon Allah, ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Ka karɓa tunda.
Aikin alkhairi ne ya baka, amma shi din makaryaci ne. To mutum ya zo ya baka astaghfirullah alazim da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin da la ilaha illallah, ka tsaya kana neman wai hujja, wai kaza kaza, saboda Allah, banda batan basira. Saboda yan uwa, Allah Ubangiji ya ganar da mu. Wanda yake dan kallo ne a wannan layin, ga mukaddaman mu nan, ga shehunan mu nan, ya garzaya ya je ya same su ya bi layi, saboda wallahi zamani yayi na dole dole a kama hanyar waɗannan bayan Allah in ana son tsira. Idan da in mutum ya kiyaye kanshi ba zai iya faɗa ma haram ba, yanzu ko kana so ko baka so sai ka ci haram. Saboda in dai kana mu'amala da banki, kuɗinka ya kai miliyan 1 zuwa sama, to wallahi sai ka ci riba, ko an ci naka, ko kana so ko baka so. In dai kana fita waje, wallahi sai ka ga haram, saboda sai ka ga ƙwaurin wata kuma Allah bai ce ka kalla ba, sai ka ga gashin wata kuma Allah bai ce ka kalla ba. Saboda haka maganin wannan kawai kai ma zuciyanka laminating tinkan te tsatsa. Saboda hadisin manzan Allah ya ce idan akhta ahadukum nukitat fi qalbihi naktatun sauda, fa idza istaghfara sukila qalbuhu, wa idza ada zida fi qalbihi hatta ta'luwa qalbahu, wa dhalika ar-ranu alladhi dhakara Allah kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Saboda haka kuskuren namu ya riƙa zuwa a wanke kamar yadda ruwa ke sauka akan laminated paper. In kai istighfari 100 kan ka fito, to insha Allah ko zunubin zai zo, to zai zo a yafe ne. Idan aka ce zunuban naka sun yi yawa har sun wuce 100 ma, ba dai iyaka a ƙara kila 100 ko wani abu ba, to shi kenan in Allah dan an zo lazimin yamma dan ana jira. Ka san shi zunubi in an yi shi, in istighfarin ma sun kare, mala'ikan rahama zai ce mana azaba jira, ban ce ka rubuta ba, kila zai tuba. To shi kenan ka kan dare sai ka tuba, sai Allah ya rubuta maka lada maimakon zunubi. Saboda haka wallahi mu riƙe wannan hanyar, mu riƙe wannan hanyar. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanyar bayan Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Other time I said that when men of knowledge and wisdom, when they talk, you will see the difference. The difference will be clear, and I think the difference is clear now. I just want our Honorable Sheikh to clarify one issue. There's this issue that the people on the other side, they normally talk about. The issue of the salat that we recite. They will say that we don't have any hujjah for the Salat Fatih, the Jarat Kamal, and the other Salat. That Rasulullah sallallahu alaihi wasallam only restricted us to Allahumma salli ala Muhammad wa sallim and the Ibrahimiyat. Please educate us more.
Ciyaman ɗinmu ya yi magana akan Salatul Fatihi da Jauhara da sauran salatai, cewa menene hujjan yin su. Su sukan ce banda salatul Ibrahimiya ba salatin da manzan Allah ya umarni da ita. Watan ɗan uwa, wannan rashin sani ne. Na daidai Salatul Fatihi, ko jiya mun faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya umarni da ita. Ga hadisi nan har a cikin littafin Nasiruddin Albani ya kawo hadisin Salatul Fatihi, sifatu salatin nabiyyi nashi, ya kawo Salatul Fatihi, ya faɗi cewa ingantacciyar salati ce daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To ita kuma salatin manzan Allah, wallahi shi kan shi hadisin Ibrahimiyya hadisi ne wanda lokacin da aka tambaya sai da sahabbai suka ce da ma ba a tambaya ba. Saboda zuwa Habibu ibn Zaidin yayi da jama'a suka tambayi manzan Allah, to ni dai yin maka sallama mun iya, amma salatin ya zamu yi? Manzan Allah ya shiru. Suka ce har muka ji da ya sani da bai tambaye shi ba, saboda wai ya ce wai ya zamu yabe ka ya Rasulullahi? To manzan Allah ya sai koya maka yadda zaka yabe shi. To saboda haka mun sami sahabban manzan Allah suna da salatan su daban-daban wanda ba wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ji ba. Ga hadisin, ga salatin a Imam Shafi'i nan shahararre a littafin shi al'um, wanda yake wasu malamai ma suka ce wanda ya bakacin zai ma manzan Allah salati da mafi girman salati a mazhaban su. Duk Albani ya kawo wannan bayanin. To sai dai yayi wannan salatin na al'ummu na Imam Shafi'i ko kuma ba wanda ya ce a'a wannan bata ne, wannan abu ne ba kyau, ko ba wanda zai iya isnadin wannan hadisin na Shafi'i zuwa ga manzan Allah. Salati ne da Imamu Shafi'i ya zaɓa yake yi. Saboda haka salati ga manzan Allah wani abu ne wanda malamai sun sani, duk wanda ya yi wani salati da lafuzza masu daɗi masu amfani. Salatul Fatihi dai gata nan. Jawhara, Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi aka ba ita. Abin da mutane ke da iskali a cikin Jawhara abu ɗaya ne, shine kalman al'askam. Suna cewa wai al'askam zagi ne ba yabo ba. Sun faɗi wannan saboda su jahilai ne, ba su da ilimi.
Ba su da ilimi. Malami mafi sanin Larabci a Najeriya ya ce mana al'askam yana nufin mafi daidaita. Saboda haka sai mu sallama mashi, ce tun da ka faɗa mun yadda. Sannan kuma ni kullum ina faɗa ma 'yan uwa, kafin al'askam ba jimawa an ce al'aqwam. Da al'aqwam da al'askam ma'anansu ɗaya a wurin malaman hisabul jumal, saboda sini 60 ne a lissafin jumal, wawi shida ne, 60 shida da babu ne, shida da babu ne. Saboda haka da sin da waw suna aiki interchangeably ne.
To jama'a, assalamu alaikum. Rasulin aminin Allah ya taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. To jama'a, ni ne naku Sarki Zaki. Insha Allahu zan tsaya a nan, kan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da wannan karatu na Sheikh Dr. Makari insha Allahu. Ni ne naku Sarki Zaki MKK dan Alasalo mai kankan da ƙasar Ghana. Jama'a, na magana kai sai ne da ƙasar Amerika. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.